Salahuddin al-Ayyubi. Har yau har gobe an kira sunansa kaɗan hantar duk wani abin sai ta kaɗa a duniyan kafirci. Shi sa Turawa a tarihi babu wanda ya gana musu azaba ko wanda Allah ya karfafi addini da shi a zamaninsa kamar wannan mutum. A zamanin shi lokacin Kiristoci Salibiyun sun yi ta kawo farmaki wa garuruwan musulmai, wanda za ka sun kusa ma su gama da duniyar musulunci gaba ɗaya. Da taimakon Allah zuwan wannan Nuruddin Azzanki, an gane, wanda za ka ce shine shugaban Salahuddin al-Ayyubi, da kuma ƙoƙarin Salahuddin al-Ayyubi, su ne suka ringa jihadi, suna yaƙi, suna yaƙan waɗannan Kiristoci wanda suke ƙoƙarin ganin bayan musulunci, har sanda suka mai da suka fitattake su, suka kwato mana da Kudus, wanda kaga a baya Kiristoci lokacin sun kama garin Kudus can wannan Falastinu kenan ko, sun ƙwace Kudus, ya zamto yana hannun Kiristoci, sun fitattaki musulmai, sun yi kwata, an yi kwata-kwata na yanka musulmai a yankin Kudus a wannan lokacin. Ana magana akwai lokacin da saboda tsaban zubar da jinin musulmai da aka yi, sanda ya zamto kwarurrukan garin jini yake kwaranya maimakon ruwa ya kwaranya. Sun yi ta'addanci sosai. To ba wanda ya zo share wa musulunci da musulmai hawaye a zamaninsa a wannan garin kamar wa? Kamar Salahuddin al-Ayyubi. Shi zai fitattaki Salibiyun daga Kudus, ya kore su, ya kwato garin. An gane Kudus ya zamto Baitul Maqdis ya zamto yana hannun musulmai har zuwa ƙarshen karnin, har zuwa farkon karnin da ya gabata. Kudus yana hannun musulmai. Ina ga sai a shekara ta 1948 lokacin da Ingila ta kafa daula ta Isra'ila, to a wani lokacin kuma sai ya zamto Kudus ya ƙara faɗawa hannun wa? Ya ƙara faɗawa hannun Yahudawa, wanda zaka baya hannun mu, baya hannun musulmai ko? Duk yaƙin da ake a garin Falastinu yaƙi ne wanda yake da alaƙa da me? Da Baitul Maqdis. Baitul Maqdis kuma a nan annabi Allah ya yi Isra'i, ya yi Mi'raji da annabi ko? Aka yi Isra'i da Mi'raji a wannan wajen Baitul Maqdis. A nan annabi da ya zo shi ya taso daga Masjidil Harami, daga can garin Makka, ya zo al-Masjidil Aqsa ko? A nan annabi Allah ya haɗa mai annabawan Allah ko? Gaba ɗayansu annabi ya musu me? Ya musu sallah. Daga nan aka ɗauki annabi zuwa can sama ta bakwai, ya je karɓo sallah. Da haka waje ne wanda zaka ce shi ne alƙiblar musulmai na farko. Annabi Muhammadu kafin Allah ya ce mai ya kalli Ka'aba, da ina ake kallo? Qudus. Dukkan annabawan Allah in suna sallah nan suke kallo. Haka shi alƙiblar mu ce ko? Waje ne wanda yake da tasiri, yake da tasiri a zuciyar dukkan wani musulmi. Amma abin takaici yau ga shugabannin Larabawa da shugabannin musulmai sun miƙa wannan garin wa Yahudawa. Ana ji ana gani. Yanzu Trump shekaran jiya bayanin da yake yi, zirin Gaza ma wai zai kwashe su daga nan gabaki ɗaya, ya kai wani ɓangaren ƙasar Masar, wani ɓangaren ƙasar Jordan. Shikenan rigiman da ake a Gaza, jihadin da ake domin kwato Kudus duk ya ƙare. Haka Trump yake riyawa, kuma Allah ba zai ba shi nasara ba. Inda za su iya haka, ai da ba a yi shekara kusan 1.5 ana gwabza yaƙi ba, wanda ƙarshe dai sharuɗan da mujahidai 'yan Kata'ibul Qassam suka sharɗanta Trump ɗin da Netanyahu shi so karɓa, aka tsagaita yaƙin. Duk da sun yi ruwan wuta, sun yi lugudan wuta, sun yi ta'addanci, sun ruguza gidaje, sun kashe, sun ruguza makarantu, sun ruguza asibitoci, sun lalata komai a garin. An gane ko? Duk da sun yi wannan, duk da sun kashe mata da yara da dattijai, sun yi wannan ta'addancin, amma mujahidai wanda suke jihadi har gobe suna nan, ba abin da ya sauya. Kuma suna nan sun ce wa Trump, to yanzu wannan abin da ma ya faɗa kamar ya ƙara fetur ne akan wuta. Kaga me zai faru kenan? Yaƙi za a ci gaba da yi, ba su taɓa miƙa wuya ba. Wallahi sun riga sun yi mubaya'a wa Allah, sun yadda cewa su aƙida su ko da mutum ɗaya ne ya rage to ba zai miƙa wuya ba. Ko mutum ɗaya ne a cikin su ya rage ba zai miƙa wuya ba. To ta yaya za a yi tunanin wai Trump ya zo ce za a ɗebe mutanen zirin Gaza, in an ɗebe su tukunna a kai su ƙasan Masar ko a kai su ƙasan Jordan, Sai ya zo ya gyara, wai so ke mai da zirin Gaza wata aljannan duniya wajen yawon shaƙatawa da duniya gaba ɗaya, saboda mahaukaci ne. Allah ya jarabci duniya, Allah ya jarabci duniya da ɗan daba. Ɗan daba daga zuwan sa duk ya rikita komai, duk ya rikita komai. Amma malam, abin da zai baka takaici, ka duba dai Trump, wanda har Turawa suna ganin sa a matsayin ɗan daba ne wanda bai da hankali. Tunda yanzu ba wanda ya bari, har Turai din yana magana zai ƙwace Canada, zai ƙwace wani tsibiri, zai yi kaza, zai yi kaza, duk ba abin da ba faɗa. Turawa zai sa musu haraji, zai ninninka haraji, ba abin da ba wanda da ya bari. Ya hau mulki yanzu ya dawo ko? Shine ake tambayansa yanzu wani gari zai fara kai ziyara, ina zai fara zuwa, inda har yanzu tun da aka rantsar da shi har yau bai fara fita ba. Sai ce to a wancan tero ne ta farko ƙasar Saudiya ya fara zuwa, kuma abin da ya sa ya je shine sun yi deal da Saudiya na dala biliyan 450 kuma sun biya. Ya ce yanzu haka wannan karan ma in za su ƙara biyan dala biliyan 450 ko dala biliyan 500, yanzu ma zai iya zuwa Saudiya, zai fara zuwa Saudiya, zai haƙura da zuwa Ingila, wanda al'ada duk wani shugaban Amerika idan ya zo to Ingila ke fara ziyarta. Ce zai iya yadda ya haƙura ba zai ziyarci Ingila ba in dai Saudiya ta bashi mai dala biliyan 450 zuwa dala biliyan 500. Haka ya faɗa. Bayan ya faɗa wani maganar da bai fi kwana biyu uku ba, sai ga wannan tambaɗaɗɗen yariman Saudiya, Allah ka nuna mana ayan kakansa, sai ga shi washe gari da kwana ɗaya biyu uku ya fito ya ce a shirye suke da su je su yi istithmar, su investment a Amerika na dala biliyan 600. Kun ga ya ƙara ka abin da me ya ƙara abin da Trump ɗin ya nema. Trump ya nemi dala biliyan 450 zuwa dala biliyan 500, shi kuma ce za su ba da me dala biliyan 600. Sai Trump ya rena mai hankali. Bayan haka sai Trump ya ƙara dawa ya ce a zan kira sarki, wannan dala biliyan 600 a ɗaga zuwa dala tiriliyan 1. Wallahi Trump abin da ya ƙara faɗa musu kenan. Ya rena. Kai, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Waɗannan yanzu su ne me? Su ne shugabannin musulmai fa. Eh? Kai, wannan kuɗin malam. Najeriya gaba ɗaya, gaba ɗaya budget ɗin Najeriya nawa ne? Baya fin dala biliyan 30 zuwa 35. Budget ɗin Najeriya kuma ana rubutawa ake, amma babu wannan kuɗin. Gaba ɗaya kuɗin wanda ke wannan foreign reserve namu gaba ɗaya nawa ne? Bai fi dala biliyan 50 zuwa 60 ba. Ina ga sanda Buhari ma ya sauka kamar ya dawo dala biliyan 40, ban manta ba. To yanzu haka gaba ɗaya kuɗin da Najeriya ta mallaka foreign reserve namu gaba ɗaya, ina ga bai fi dala biliyan 50 ba. To yanzu yana maganan kaga a wancan tenuwan Trump ɗin sun biya dala biliyan 450. Suna faɗan cewa wannan kuɗin kawai, wancan kuɗin da Saudiya ta bawa Trump a wancan karan ya ishe mai da nahiyan Afirka a gina mana komai, a gyara mana rayuwa, ko ya ishe mai da nahiyar Afirka mai yankin Turai wajen kayan more rayuwa da gine-gine da kaza kaza. Kuɗi ne malam na fita hankali.
Ana amma jikin mu za su kwance kuɗin.
To ba gashi yanzu aikin hajji da umra nawa ake karɓa a wajen mu ba? Wala abun takaici. Sun biya wancan kuɗin. Yanzu kuma yana maganin cewa to idan yanzu ma sun yi da za su bashi dala biliyan 500 ko 450 dala 500, in za a ƙara mai zai bar zuwa Ingila ya je Saudiya. Shi ya mai ce za mu baka dala biliyan 600 sama da abin da ka nema. Aga ma sai dai a ce Allah ya kyauta kawai. Wannan fa ƙasar Saudiya kenan ko? Wanda a nan garin shine farkon musulunci. A nan Annabi Muhammad yake kwance. A nan harami yake, haramul makki da haramul madani. Amma Allah ya jarabci mu da shugabanni wanda ba Allah ba ne a gaban su. Yanzu a shekaran jiya nake ganin ƙasan Dubai ita ma ta sa maƙudan kuɗaɗe wanda za ta investment a ƙasan Isra'ila. Wallahi na manta kuɗin, su ma kuɗi ne manya-manyan kuɗaɗe. Wanda wannan kuɗin da mu Najeriya nan za a kamar da mu yanke talauci. Da wannan halin da muke cikin duk mun riga mun tsallake. To ga ƙasashen musulmai irin su Somalia ko irin su Afghanistan, irin nan mu arewacin Najeriya, irin Niger, Irin su Mali, su Burkina Faso, ko irin su Sudan, ƙasashe da yawa duk ana ta fama da talauci. Ga Syria, ɗan uwansu Larabawa, ba za su ɗauki wannan kuɗin su kai ba, sai dai a ɗauki kuɗin a kai na wajen arna maƙiyanmu, wajen arna maƙiyanmu. Trump fa za ka yi wannan kuɗi. Allah ya kyauta, Allah ka nuna mana ƙarshen waɗannan azzaluman. Amma abun akwai ban takaici wallahi, akwai takaici. Allah ya kyauta. To wannan da shi ne ba mu samu wajen tsaya ko mala ce walam a to ya ce fa aka zo Misr min aidihim, fa aka zo Misra min aidihim. Sai Nuruddin Zanki da Salahuddin al-Ayyubi, Nuruddin Zanki ya tura runduna ƙarƙashin jagorancin Salahuddin al-Ayyubi, suka je garin Masar suka kwato mulki daga hannun wa Ubaidiyun ko Fatimiyun. Yace walam yatruku jihadahum bi Misr li ajli man fiha. Sanda za su je yaƙin garin Masar, ba su a to ai garin Masar akwai salihan bayi, akwai muminai, su ko ba ruwansu da wannan gwamnatin ba. A tunda dai ana mulkan su kuma da mulkin da ba na Allah ba, wanda suke ba musulmi suke mulkan su, to duk da akwai bayin Allah na ƙwarai, akwai muminai, akwai kaza, hakan bai hana je yaƙi ƙasar Masar domin a kwato mulki daga hannun waɗannan mutanen ba. Yace falamma fataha Sultanu Mahmud, yayin da shi wannan sarki Mahmud Azzanki ya buɗe garin Masar, fariha almuslimuna bidhalika ashadd alfarahi, musulmai sun yi farin ciki da haka, farin ciki mai tsanani. Wa sannafa Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi har ya rubuta littafi fi zalika akan wannan nasarar da Allah ya ba Mahmud Azzanki, nasarar da Allah ya bayar na kwato garin Masar, na buɗe garin Masar. Ya wallafa littafi da wannan munasaba, ya kira shi da An-Nasru ala Misr, ko nasarar da aka samu a garin Masar. Yace wa aksar ulama'u tasnifi, mafiya yawan malamai, wa aksar ulama'i tasnifi, mafiya yawan malamai da suke wallafa, wal kalami fi kufrihim, ko da yawan mafiya yawan malaman aqida gaba ɗaya sun tafi akan cewa waɗannan Ubaidiyun ɗin ko Fatimiyun ɗin kafirai ne. Ma zakarna min izharihim sha'air al-islami al-zahira, duk da abin da muka ambata ne cewa suna bayyana wasu sha'air na addini kamar sallan jama'a da sallan juma'a da alƙalai, ana shari'a da wani ɓangare na addinin Allah. Duk da haka amma malamai sun ijma'i kan cewa su kafirai ne. Sai malai ce fanzur ma baina hadha wa baina dinina al-awwali, ko ya ce to kalli wannan abin da yanzu ake da kuma abin da muke kai na farko. Mai taliki yake cewa abin da yake nufi a nan shine abin da da mutanen garin Najd suke kai na jahiliya kafin bayyanan da'awan Ibn Abdul Wahhab, wanda kafin ya bayyana waɗannan albadu ɗin da malaki ta bayani akan kafircin su a nan, su ne suke su suka mamaye garin albadu, ko wanda suke cewa ba tashin alkiyama, ba ruwansu da shari'a da littafin Allah. To malik ta to ka kalli a tsakanin abin da ke fanzur ma baina hadha wa baina dinina, ka kalli abin da ya faru na wannan ubaidiyun da abin da malamai suka yi musu hukunci na kafirci da kuma abin da mu ma da muke kai na wannan kafircin mutanen albadawiyun ɗin nan. Sai ce annal badwa, abin da mutane suke kai na cewa su waɗannan badu abin da suke kai islamun, wai suna kan musulunci, ma ma'rifatina bima hum alaihi min albara'ati min alislami, duk da cewa mun san cewa sun barrata daga musulunci ko kullihi gaba ɗaya, ba ruwansu da musulunci. Kawai abin da ya rage musu na musulunci shine me? Qaula la ilaha illa, suna cewa la ilaha illa. Sai malaka ce wala tadhunna, kada ka ji cewa anna ahadan minhum, ɗaya daga cikin su, yakfuru, ko wai zai kafurta ne, ko kuma ɗaya daga cikin su ba zai kafurta ba, illa an intakala yahudiyan, sai ya bar musulunci ya shelanta cewa na dawo ba Yahudi, ko kuma ya bar musulunci ya shirya cewa ya dawo ba nasare, shine au nasraniyya. An gane abin da malaki ta ce mana, wai ba lallai mutum sai ya ce yau na dawo ba Yahudi ko kuma na dawo ba nasare ne mutum zai mi ba zai kafurta. Za ka iya cewa kana la ilaha illa, kana cikin musulunci a zahiri, amma ko mutum ya yi me, ya bar addinin Allah. Kamar da muka bayar waɗannan ubaidiyun din ko a zahiri suna cewa me, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma kuma a batini ga abubuwa da kafirci da suka bayyana. Malai ce fa in amanta bima Zakara Allah wa rasuluhu. To idan kayi imani da abin da Allah ya ambata, kayi imani da abin da manzon Allah ya ambata, wa bima ajma alaihi ulama'u, kayi imani da abin da malamai suka yi ijma'i, wa tabarra'ata min dini abaika, ko ka barranta daga addinin iyaye da kakanni na gargajiya in ba kan musulunci kenan suke ba, fi hadhihi almas'ala, kan wannan mas'alan, wa qulta, kace amantu billahi, na yi imani da Allah, wa bima anzala Allah, na yi imani da abin da Allah ya saukar, wa tabarra'tu mimman khalafahu batinan wa zahiran, kuma na barranta da duk wani abin da ya saba wa Allah a zahiri da batini, mukhlisan lillahi addina fi zalika, kana mai ikhlasin addini wa Allah a cikin haka. Ko ya ce wa alima Allahu zalika min qalbika, Allah kuma ya duba zuciyarka ya ga cewa haka haka ne da gaske kake, to fa abshir, to lalle ana baka bisharar cewa kana kan alkhairi. Walakin, amma duk da haka, is'alillah tathbita, kake yawan roƙon Allah, Allah ya tabbatar da kai daga diganka cikin addini. Wa arif, kuma ka sani, annahu muqallibal qulub, Allah shine wanda ke jujjuya zuciyan bayi. Ko zaka ga bawa yau yana kan shari'a, gobe kuma ya ne ya dulme ya bata. Shi yasa yana da kyau mutum ke yawan addu'a, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubina ala ta'atik, ko kuma thabbit qalbi ala dinik. Allah ka tabbatar da gadigan mu akan addini. Ina ganin insha Allah za mu dakata. A darasi mai zuwa in Allah da za mu kawo ƙarshen muƙaddimar littafin nan, sai mu fara asalin sira. Ko duk abin da muka yi fa darasan suka gabata duk shimfiɗa ne, ko ba shiga asalin littafin ba. To abin da muka faɗa dai Allah ya tara masu ladansa, wannan kusuri kuma Allah ya fiye mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.